Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisah wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan makaranta mai albarka, Tsangayar Africa TV, a shirin mu na fiqh mataki na farko, nake mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A darasin da ya gabata mun yi magana akan ladubban biyan buƙata da ya kamata mutum ya kasance ya biya bukatan shi tun daga shiga toilet da amfani da shi yin wato biyan buƙata din. So yanzu kuma za mu yi magana akan alwala. Alwala, abinda ake nufi da wudu, alwala daga wada'a ne, wato haske. Mutum ya kasance yana da haske, yana da tsafta. Amma a shar'ance aka ce alwala, ana nufin yin amfani da ruwa a wasu gaɓɓai guda huɗu: fuska da hannu da kai da ƙafafuwa, akan sifa da ta zo a taƙaice a cikin shari'a, akan kuma ana da niyyar bautawa Allah. Ana idan ka je ka yi wannan duk aikin amma ba da niyyar yin alwala ba, to bata zama alwala ba. Duk wanda ya hadathi wajibi ne ya yi alwala, da kuma duk abin da ake wajabta cewa ba za a yi shi sai da alwala ba, so kamar ɗawafi, taɓa ƙur'ani, domin Allah ya ce: idan qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Idan kuka tashi zuwa alwala, idan kuka tashi zuwa sallah, to ku wanke fuskokinku da hannuwanku zuwa mirfaƙai, sannan kuma ku shafi kawunanku, ku wanke ƙafafuwanku zuwa idon sawu. Kafin alwala ta zama ta inganta, dole sai mutum ya zama musulmi, domin kafiri ko ya yi alwala ba a karɓa. Ya kasance mai hankali, ya kasance kuma mai iya bambance, ya fara girman da zai bambance. Ƙaramin yaro wanda bai iya bambancewa, ba sai mutum ya zama baligi alwala za ta yi daidai ba, amma ya zama yana iya bambance daidai, ko kuma yana iya bambance, suke cewa a kuɗi tsakanin ₦10 da ₦20, ya zama ya fara hankali. Don haka kafiri da mahaukaci duk ba a ɗaukan alwalarsu. Haka yaron da bai kai shekaru na rarrabe abubuwa ba, shi ma ba za a ɗauka ba. Na huɗu, musulunci, hankali, tamiz na huɗu shine niyya. Dole, domin Allah ya ce innamal a'malu, manzo sallallahu ce innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka sai da niyya suke tafiya ko ake samun ladarsu. Amma ba dole sai ka ambaci niyyan ba, kasancewa ka yi ƙudurta niyyan cewa za ka yi alwala a zuciyanka ta isa. Dole sai ya samu ruwa tsarkakakke, amma ruwa mai najasa ba alwala da shi kamar yadda muka gabatar. Sannan sai ya kawar da duk wani abu da zai hana ruwan nan ya isa a kan fatar shi, sawa'un jamfarce ne ko kuma wani abu ne aka shafa wanda zai hana ruwa ya taɓa, ko da ko kullu ne ya bushe a jikin mutum, to sai ya kawar da shi sannan ya yi alwala domin ko wanka, saboda wannan zai iya hana ruwa isa zuwa ga fatan shi. Idan lalle ne, lalle baya hana cewa ruwa ya isa zuwa ga fata, amma abubuwan da aka san suna da wato suna da kauri wanda zai sa idan aka sanya su ba za su iya fata ba za ta samu ruwa ba, ko kumba ba za ta samu ruwa ba, to dole sai an kawar da su kafin a yi alwala. Don haka idan mutum ya alwala bai cire su ba, sai ya maimaita alwala saboda ruwan bai isa ba. Haka wadda ta sa kumba wanda ake sawa a ɗora kumba ba ta asali ba, ita ma dole a cire su lokacin da za a yi wala. Yanzu farilla alwala. Me farilla alwala? Farilla alwala su ne kamar haka: mutum ya wanke fuskan shi gaba ɗaya, saboda Allah ya ce idza qumtum ila faghsilu wujuhakum. A wasu malamai sun sanya kuskuren baki da shaƙa ruwa duka cikin farillan alwala saboda suna tare da baki da hanci, amma wasu malamai sun sa su cikin sunnoni, ba wajibi ba ne, ba farillan alwala ba ne. Amma sun ce tunda an ce a wanke fuska, kuma kuskuren baki da shaƙawa da fyacewa yana cikin fuska, to duk wannan ya shafi wannan hukunci. Abinda ake cewa kuskuren baki shine mutum ya sa ruwa ya kurkura su ya zubar. Shaƙawa ko mutum ya ja ruwa da hancin shi ya ja, Ba ya ɗosana a hanci ba, ya ja ya shiga cikin hanci, sannan kuma ya istinthar, ya fitar da su. Na biyu, bayan wanke fuska sai wanke hannu zuwa mirfaq, wato mutum ya wanke hannun shi daga nan zuwa nan. Da yawa mutane suna kuskure, wani sai ya wanke hannun shi idan farko zai wanke hannu, to idan ya zo wajen alwala sai ya wanke daga nan zuwa nan. Wannan mutum ya bar farilla, saboda wanda ya yi na farko sunna ne, ya wanke shi ne domin fara alwala a matsayin sunna. Yanzu wajibi da Allah ce faghsilu wa aydiyakum, hannu yana kama tun daga nan, sai Allah ce muna ilal marafiqi, ya sanya muna iyaka mirfaqi. Da an ce yadu ba a safan faqa, to ya ƙunshi tun daga nan hannan. To amma da aka ce yad, ya fara daga nan ya kawo nan. Dole ne mutum ya tabbatar da wajen wanke hannu ya ruwa tun daga nan har zuwa nan. Baya halatta mutum ya fara daga nan. Duk wanda ya bar wannan ya bar nau'i na farilla a cikin alwalar shi, kuma sai ya canza alwala akan maganganun da malamai suka yi. Don haka wanke hannu zuwa mirfaq, sannan shafar kai gaba ɗayan shi, daga ciki akwai kunnuwa. In ji da yawa daga cikin malamai suna ganin kunnuwa suna daga cikin wato kai. Don haka mutum zai shafi kan shi gaba ɗaya, ya fara daga farko ya kai har ƙarshe. Na'am. Don haka har wanda bai da gashin kai, har wanda bai da gashin kai shi ma zai yi shafan kai. Mace za ta shafa ai, amma idan ta shafa haka to dole sai ta ja gashinta da ya ƙasa har sai ta kai shi can ƙasa. Wasu malamai suna ganin cewa za ta shafa har can, amma sun ce idan ta shafa haka, ta shafa haka, ba sai ta bi sauran abin da ya ƙasa na gashinta ba a wajen yin alwala. Saɓanin wanka, dole ta bi shi, ta tattaro shi, ta ɗago shi kuma a baya ta ƙara shafan shi. Daga nan kuma sai wanke ƙafafuwa. Daga cikin farillai mun ambaci farko wanke fuska, wanke hannu, sannan shafar kai, sannan wanke ƙafafuwa. Wanke ƙafafuwa zuwa ga idon sau, su ne wannan ɗan tsinin ko kuma ɗan ƙashin da ke fitowa a can ƙasan ƙafa, shi ake cewa ka'ab. Don haka a wanke a nan kuma a tabbatar da an kula. Saboda manzon Allah ya ce wailul aqabi minan nar, wani ta tabbata, azaba ta tabbata ga ƙafafuwan da ba a wanke su da kyau lokacin da ake alwala. To don haka dole mutum ya tsaya ya tabbatar da yayi. Don haka kuma jerantawa tsakanin wa'annan abubuwa da aka ambata, to su ma wasu malamai sun ce wajibi ne, tare da cewa akwai saɓani a ciki. Amma muwalati, abinda muke cewa alfawar, ka yi alwala da gaggawa, dole ne ka yi alwala lokaci ɗaya bai ɗaya. Baya halatta ka ɗibo ruwa alwala ka fara wanke hannu sai ka tafi kai wani sabgan ka sannan ka dawo ka ci gaba. Shi ake cewa alfawar, yi bai ɗaya. Da Hausa muna cewa gaggautawa, amma gaggautawa ba ta da ba da ma'anan da ake nufi wa alfauru ko muwalatu. Shine mutum ya yi alwalan nan bi da bi lokaci ɗaya. Idan ka ɗibo ruwan alwala, ka tabbatar da ka yi alwalan nan gaba ɗaya, sai idan wani abu ya gitto wanda ba za ka iya karewa ba, kamar ka ɗibo ruwan alwala sai ya zama ya zube, ya zube, sai ka ƙara komawa ka je ka ɗauko. To idan ka tafi za ka iya ɗibowa ka zo ka ci gaba daga inda ka tsaya. Ko kuma idan ka manta, kana alwala sai ka manta, wani abu ya zo maka ya shagalta sai ka manta, to lokacin da ka tuna za ka ci gaba da alwala. Idan gabanka ba su bushe ba za ka iya ɗorawa daga inda ka tsaya. Idan kuma sun bushe za ka iya farawa, za ka koma ka fara daga farko. A wajen mazhabin Maliki, wanda shi muke amfani da shi, dalk, cuɗanyawa shi ma wajibi ne daga cikin wajibai. Shi yasa ake cewa guda bakwai ne a wajen Malikiya. Na farko muna da niyya, sannan muna da wanke fuska, sannan muna da wanke hannu, sannan muna da shafan kai, sannan muna da wanke ƙafafuwa, sannan muna da addalku, cuɗanyawa. Ma'ana ba za ka je ka tsoma ruwa haka ka tafi ba, ba tare da ka cuɗanya ba. Sai ka cuɗanya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya alwala yakan juya ruwa a daral ma ala mirfaqahi, yana juya ruwa akan gabashi, wanda wasu malamai suka ce kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana alwala da mudu ɗaya a cikon tafi, to ya nuna cewa lalle ruwan nan yana shafa su a jikin shi, yana bibiya, ba kawai kwarara su yake ba. Shi ne cewa wajabci ne a yi addalku. Sannan kuma alfauru, wanda shi ake cewa muwalat, yi bai ɗaya ba tare da tsinkewa ba ko kuma shagaltuwa da wani abu wanda ba na alwala ba.
Gaban da wanda bai da wata gaba, idan gaban gaba ɗaya ce aka kancankan ta faɗi, misali ya zo hannun shi ya cire ya guntule hannun, to wannan ba zai tsaya wanke ba. Amma idan akwai karanci, komi ƙarancin abin da ya saura na wannan gaban ta alwala, to lalle sai ya wanke wannan gaba wadda ta yi saura. Na'am. Wanda aka yi ma aiki, aka ɗora mai wani abu ko a fuskan shi ko a hannun shi, a wanda inda gaba alwala take, idan zai iya cire shi ya alwala shi kenan. Idan kuma ba zai cire ba sai da wahala ko an sa, to zai shafa a kan shi. Haƙorin da aka sa, ko haƙori na haji, ko aka sa mutum wasu ƙarafuna haƙorin shi da suke hana ruwa ya shiga wani wuri, so shi ma bai da tasiri wajen kuskuren baki, ya halatta ba sai ya cire su ba a mafi ingantacciyar maganar malamai. Sunnonin alwala akwai aswaki, saboda laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak. Wasu malamai suna sa su cikin mustahabbai, da tasmiya, sunan Allah, sannan wanke hannu so uku kafin a sa hannu, tsanani wajen shaƙawa da fyacewa. Wannan duk wasu malamai suna su cikin sunnoni, amma wajen malikiya cikin mustahabbai suke. Abin da ke sunnoni shine kuskuren wanke hannu daga farko, sannan kuskuren baki, sannan shaƙawa, sannan fyacewa, sannan kuma ƙari akan wayannan, su ake cewa sunnoni na alwala. Sannan akwai mustahabbai: aswaki, yin basmala, ƙari akan wanki na farko idan ya game mutum ya ƙari akan shi, wannan mustahabbi ne. Na biyu da na uku duk mustahabbi ne. Sannan na'am, don haka daga ciki akwai tsatsefe yatsu a wajen wasu malamai kamar Hanabila, wanda yana cikin mustahabbi a wajen Malikiya. Damuntawa, wato sa ƙwarya ta zama a dama, shi ma mustahabbi ne wajen Malikiya, wajen Hanabila sunna ne. Wanki na uku kamar yadda muka ce bayan ɗaya da na biyu, bayan kayi na ɗaya idan ya game ka ƙara na biyu da na uku. Sannan kuma yana cikin mustahabbai shine mutum ya yi addu'a. Manzo Allah ya ce ba wanda zai yi addu'a, wato ba wanda zai yi alwala ya kyautata alwalan shi sannan ya yi wannan addu'an cewa bayan ya gama ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu, face an buɗe mashi ƙofofin aljanna guda takwas ya shiga wadda yake so. Wanda hadisi Muslim, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, ko ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Wannan shine abin da ya shafi alwala. Kamar yadda muka sani, akwai saɓani wajen malamai akan wato farillai, musamman sunnoni. Farillai ba a yi wani dogon saɓani a kansu ba, wanda shine niyya, wanke fuska, sannan kuma wanke hannu zuwa mirfaƙi, wato gwiwan hannu, sannan shafan kai, sannan wanke ƙafafuwa, sannan aka ce muwalati, jerantawa, wato alfawar. Sannan Malikiya suka ƙara da addalk, wanda su ya ba da guda bakwai. A wajen sunnoni kuma malaman Malikiya sun sa sunnoni su ne wato kuskuren baki da shaƙa ruwa, sannan da fyacewa uku, sannan da shafan dawowa da shafan kai, sannan da shafan kunnuwa, wanda wanke hannuwa na farko kafin a sa. Wannan su ne ake cewa sunnonin alwala. Daga nan kuma sai mustahabbai, su aswaki, ambaton Allah, a sa ƙwarya ta zama ta dama ko kwano ya zama a daman mutum, wanki na biyu da na uku, duk yana cikin mustahabbai a wajen Malikiya, amma wasu malamai suna sa su a cikin sunnoni. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. Daga nan sai mu zo bayan mun yi alwala, mun san yadda ake alwala, mun san sunnoninta da farillanta da mustahabbai, sai mu ji cewa yaya alwalan mu za ta warware. Alwala farko tana warwarewa da ɗaya daga cikin abubuwan da suke fita, ma yakhruju min sabilai, abubuwan da suke fita daga ɗaya daga cikin mafitan guda biyu, wato gaba ga mutum ko kuma duburan shi. Duk abin da ya fita kenan, idan mazi fitsari ya fita, idan mazi, idan mani, idan wadi, Wannan ya warware alwala. Sannan a dubura, rihi da kuma bayan gida shi ma yana warware alwala kai tsaye. Wa'annan su ake cewa ahdath, hadasi. Sai kuma wa'anda ake cewa su ba hadasi bane amma suna jawo hadasi. Ɗayansu na farko shine hankali ya gusu, bacci mai nauyi. Idan mutum ya yi bacci mai nauyi wanda bai san abin da ke gudana a gefen shi ba, alwalar shi ta warware. Na biyu, kasancewa hankalin mutum ya tafi ta hanyar ya yi sha abin maye ne, ko kuma suma ya yi, ko kuma hauka ce, duk wannan suna warwarewa. Dalili ko shine daga cikin abin da suke wa alwala, Safwan bin Assal ya ce man sallallahu alaihi wasallam ya ce idan muka sa kofe mu za mu iya shafa kwana 3 da daren su, kada mu cire sai in janaba ce, amma bayan gida, fitsari da bacci ba za su sa mu cire ba. Kenan za a yi alwala a cikin bacci amma ba za a yi ba. Shi kuma bacci tun da yana wa alwala, to kaga kenan maye da kuma suma da fita hayyaci da hauka su kuma min babi aula, su suka fi cancanta a ce sun wawa alwala. Daga cikin abubuwan da suke asbab ne, sabubba ne da suke jawo wawar alwala, akwai shafan mutum ya shafi farjin shi, mace ce ko namiji, tare da cewa an yi saɓani idan mace ta shafa daga sama ba ta nutsar da hannunta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min masa zakarahu falyatawadda, duk wanda ya shafi zakarin shi ya alwala. A wani hadisi kuma na Ummu Habiba, man massa farjahu falyatawadda, wanda ya shafi farjin shi, wanda shine malamai suke cewa ya shafi har mace. Can da aka ambaci kalmar zakar, namiji kawai ta shafa, amma aka ce farji ya shafi namiji da mace. So don haka wannan yana warware alwala. Daga cikin abubuwan da yake wa alwala duk da an yi saɓani a kansu shine shafan wato cin naman raƙumi a wajen malaman Hanabila, saboda hadisi ya zo an tambayi sallallahu alaihi wasallam cewa idan muka ci naman ƙananan dabbobi mu yi alwala, ya ce a'a, sai in kaso. Idan muka ci naman raƙumi mu yi alwala, ya ce eh. Wannan hadisi ingantacce ne a cikin Sahih Muslim. Don haka ya nuna cewa idan mutum ya ci naman raƙumi yana sane da naman raƙumi ne, to mafi inganci mafi kyawu shine ya yi alwala domin ya fita daga cikin shubha, ya fita daga cikin saɓanin malamai. Daga cikin abubuwan da suke wa alwala shine shafan mace da sha'awa wanda zai jawo maziyi ya fito. Don haka da mai shafa da wanda aka shafa dukkansu idan sun ji sha'awa, to wannan zai warware musu alwala kamar yadda malamai suka yi bayani. Daga cikin abubuwan da suke alwala a wannan, shin yin shakka a cikin mutum ya yi tsarki. Idan mutum ya tabbatar da cewa ya yi tsarki amma ya shakka a cikin hadasi, to wasu malamai sun ce yana na akan tsarkin shi, wasu kuma ba za a kula da shakkan shi ba. Amma wasu malamai suka ce a'a, sai ya canza alwala. Na biyu, can farko ya tabbatar da ya yi tsarki ne sai hadasi ya zo mashi. Na biyu kuma ya tabbatar da yana da hadasi amma ya yi shakka shin ya yi alwala ko bai alwala. Suka ce to wannan ƙaulan wahidan ya je ya alwala, saboda yana da yaƙinin ya yi hadasi amma yana da shakkar tsarki. Amma na farko shi kuma ya tabbatar da ya yi tsarki amma sai shakka ta zo mashi a hadasi. To wasu malamai suka ce shi kenan yana nan da alwala shi tunda ya san ya yi alwala, wa yaƙini bai kawan mata. Wasu ma suka ce a'a, ai yaƙinin shi ne ba zai halatta ya shiga sallah ba sai da alwala ingantacciya. So don haka yanzu kuma wannan alwalar tana shakkunta ake yi, tana nan ko ba ta nan. So don haka sai ya je ya yi alwala. Amma mafi kyawu dai shine mutum ya tabbatar da ya shiga sallah da alwala ingantacciya tabbatacciya wadda ba shakku, domin sallah abu ne mai muhimmanci, shine wato jarinmu da muke da shi a wajen Allah subhanahu ta'ala. Ya kamata a ce mutum ya yi taka tsantsan, kada mutum ya ce na san na yi alwala kawai tafi. Idan ka san ka yi alwala ba ka yi shakka a cikin hadasi, idan shakkan nan tana da ƙarfi to ka tabbatar da ka yi alwala. Idan kuma ba ta da ƙarfi, abu ne ya bijiro maka na waswasi, ba wani dalili da ke tabbatar da shi, kana iya zuwa kai sallanka. Amma ka tabbatar da dai ka shiga sallah da 100% yaƙinin cewa kana da tsarki. Ba a shiga sallah da tsarki wanda yake akwai shakka a ciki. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Wannan su ne abubuwan da suke warware alwala ta wato wanda ya alwala, wanda kuma duk abin da ya warware alwala ya wajaba mutum ya je ya maimaita alwala. Ina so in jawo hankali da yawa 'yan uwa suna wasa da matsalan warware alwala ko kuma da matsalan sallah umuman. Duk abin da zai jawo maka shakka ko kokwanto, Shi yasa aka so mutum wajen fitsari ka tabbatar da kayi tsalki mai kyau. Kada ka tashi fitsari ya biyo baya ya zo ya taɓa wandonka, ko kuma ka yi ɗigon fitsari ka ce ai kai ba komai, ka gama fitsarinka. Wannan ba ƙaramin garari ba ne da ɗora ibadarka a cikin hatsari. Haka idan mutum ya yi alwala ya daɗe ya manta, bai tuna tafasil ɗin ya yi bayan gida ko bai yi bayan gida ba, ya yi fitsari ko bai yi fitsari ba, ya yi rihi ko bai yi rihi ba, to abin da ya fi cancanta ka tabbatar da dai cewa kana da tsarki kafin ka shiga alwala, kafin ka shiga sallah. Amma idan mutum ya riga ya shiga sallah sai shaiɗan ya zo mashi yana ce mashi kayi hadasi, to wannan malamai suka ce wannan ya riga ya shiga sallah da alwala ingantacciya, ba zai saurare shi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai saurare shaiɗan ba. A wata riwaya ya ce mashi kayi ƙarya. Shi yasa aka ce Imam Ahmad idan ya zo shi ɗaya zo mashi yana cewa ya kawo shaidu guda biyu adilai. Shaidun nan guda biyu shine mutum ya ji wari ko ya ji wato sautin rihin da ya yi. Wannan za su tabbatar masa cewa alwalar shi ta kare, don ba za a ce ya yi fitsari ba tare da ya sani ba ko ya bayan gida ba tare da sani ba. Abin da ke yiwuwan cewa ya yi shine rihi, to ita kuma tana da sauti ko kuma wari da zai tabbatar da an yi ta. So idan mutum ya ji a cewa yana da jin cewa cikin shi na ƙara sosai kuma wani abu kamar gashi nan zai fito, ya fito bai fito ba, to wasu malamai suka ce ba sai ya canza alwala ba saboda kada wasuwasi ya aure shi. So amma idan ba abu ne mai zuwa ko da yaushe ba, kenan ba wasuwasi ba ne, ya ji wannan ƙaran sosai kuma yana jin kamar wani abu ya fita, ko da bai ji wari ko sauti ba, to afdal shine ya tabbatar da yana da tsarki ingantacce wanda babu shakka a ciki ya yi alwala. Wayannan abubuwa sun shafi alwala. Haka kiyaye lum'a, lokacin da mutum yake alwala ya tabbatar da gaban alwalan nan ya wanke su. Fuska tana farawa daga maɓuɓɓugan wato inda gashi yake fitowa, mafitar gashi har zuwa ƙarshen wato haɓan mutum, da kuma daga nan kunnen zuwa nan, ka tabbatar da ruwa ya shafi ko ina. Haka idan ka zo wajen wanke hannu, shi yasa mai suka kawo har da tsetsefe hannu domin kada ya zama akwai lum'a ko yaya take a nan, domin wanda ya sallah da lum'a to ya yi sallah alhali bai da alwala, domin bai da ingantaccen alwala. Manzon Allah sallam ya ga wani yana da lum'a, ya ce mashi ya koma ya je ya kyautata alwalan shi. So don haka mutum ba wasa zai yi da wannan ba. Na'am. So don haka daga cikin abubuwa akwai shakka a cikin tsarki. Na farko, idan mutum ya tabbatar da yana da tsarki sai ya shakka shin ya yi hadasi ko bai hadasi ba. To malam suna cewa yana na akan tsarkin shi, so tun da yana da dalilin, yana da yaƙinin cewa yana da tsarki. Shakka hadasi shakka ne, to sai ya tsaya akan yaƙininsa. Amma wasu malamai suna cewa abin da ke yaƙini shine cewa dole ka shiga sallah da alwala ingantacciya mai yaƙini. Idan alwalarka lokacin da kai shakka a cikin hadasi, alwalarka ta zama tana da shakku, to don haka dole ka shiga sallah da alwala wadda take bi ba sai ka yi. Na biyu kuma ya tabbatar da ya hadasi amma bai tuna lokacin da ya tsarki, na shakka ya tsarki ko bai tsarki, wannan kai tsaye cewa bai da tsarki. So da wannan din da na farko a wajen wasu malamai dukansu sai su yi tsarki. Dalilin su shine Allah ya umarni da alwala, kuma dole ne mutum ya shiga da alwala ingantacciya a cikin sallah. Kada mutum ya ɗora ibadar shi akan garari ya ce a ina ganin ina da alwala. Ba a haka nan, dole sai ka shiga da alwala, domin ita sallan nan ita ce mafi ƙarfin ibada da suke tsakaninmu da Allah subhanahu ta'ala. Bai yiwuwa ka ɗora ta akan garari. Kamar yadda baya halatta ka yi alwala baka tsaya ka tabbatar da ka wanke gabanka ba. Alwala a fuska ana farawa daga inda gashi ke fitowa zuwa haɓa, daga ƙarshen kunne zuwa nan. A hannu kuma ka tabbatar da daga nan har zuwa wato gwiwa hannu. Ko ina wani har jujjuya ruwa yake na a gwiwa hannun shi domin kada ya kasance. Shi yasa suka ce a tsatsefe yatsu domin a tabbatar da ko ina, domin idan kai alwala da lum'a ka je kai sallah baka da sallah. To ƴan uwa, don Allah mu tsaya mu kula da waɗannan abubuwa, domin sallar nan ita ce jarinmu, ita ce asalin jarinmu. Idan ka rasa ta ko ka yi ta yadda ka ga dama kawai don ka sauke nauyi, baka tsaya kai yadda Allah yake nufi ba, zai karɓa ba fa. Za a watsa maka kayanka, kuma ranar kiyama za ka tashi ka ga cewa baka da sallah. So don haka ƴan uwa, sallah da ibada ba abu ne wanda za mu ji kawai mu ɗauke nauyi duk yadda muka yi ta a kai ina ganin ina da alwala kawai mu je. Baya halatta. Ka tabbatar da kana da alwala ingantacciya kafin ka shiga sallah. Ka tabbatar da ba wata kayi alwala kuma mai kyau wadda za ka samu lada. Shi yasa Musulman a hadisai na alwala da dama ya zo isbaghul wudu, kyautata alwala. Bayan ladar da ke gare shi yana ɗaga darajar mutane, yana sa ka samu ladan mai jihadi, sannan kuma ita ce alwalar da Allah subhanahu ta'ala yake karɓa. Ko da kuwa Akwai tsananin sanyi, ka tabbatar da kayi alwalan nan tayi, ko akwai tsanani na yanayi na iska, ka tabbatar da kayi alwala mai kyau domin ka samu lada, domin ka yi sallah a cikin yadda Allah subhanahu ta'ala ya umurta. Wannan shine a taƙaice a wannan darasi mun yi magana akan alwala, sannan da sun farillan alwala, sunnonin alwala da mustahabban alwala, sannan mun yi magana akan wato abubuwan da suke warware alwala, sawa'un hadasi ne ko kuma asbab na ahdath, abubuwan da su suke jawo hadasin, kamar yadda muka yi magana akan gushewa hankali, shafan mace, shafan al'aura, bacci mai nauyi, duk waɗannan suna jawo alwala ta warware. Don haka idan mutum ya yi su ya tabbatar da ya yi alwala saboda ya samu yaƙini. Duka-duka a wannan darasi nan za mu tsaya, sai darasi na gaba insha Allah inda za mu tashi akan magana akan shafa akan huffi. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya sa mu dace mana gamo da katar, ya sa mu kasance cikin masu neman fahimta addinin mu, masu aiki kuma da abin da muka koya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.